بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وأعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. ‘Yan uwa, muna taya ku farin ciki da shigowar wannan wata mai tarin albarka da falala. Wannan wata wata ne mai girma da tarin falala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. An rawaito ruwayoyi masu tarin yawa da suke ishara da nuni da falalar wannan watan daga a'imma alaihim salam. Daga ciki akwai abin da Shak Abbas al-Qummi ya kawo a cikin Mafatihul Jinan, yake cewa: "I'lam anna shahra sha'bana shahrun sharif." Kai sani cewa watan Sha'ban wata ne wanda yake maɗaukaki mai girma. Wa huwa mansubun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa wata ne abin dangantawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa kana yasumu hadha shahr, manzon Allah ya kasance yana azumtar wannan wata. Wa yasilu siyamahu bi shahri Ramadan, ya kasance yana wucewa da azumin wannan wata da kuma azumin watan Ramadan, ma'ana yana yin fara azumi tun daga farkon Sha'aban har ƙarshen Ramadan. Wa kana yaqul, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana cewa: "Sha'abanu shahri, watan Sha'aban watana ne. Man sama yawman min shahri wajabat lahu aljanna." Wanda ya azumci rana ɗaya daga cikin wannan wata nawa, watan Sha'aban, aljanna ta wajaba gare shi. Wa ruwiya an Sadiq annahu qala, an rawaito daga Imam Sadiq, amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: "Kana Sajjadu alaihi salam idza dakala sha'banu jama'a ashabahu wa qala." Al-Imam Sajjad ya kasance idan watan Sha'ban ya shigo yana tattara sahabbansa yana cewa, wa qala, ya ce: "Ya ashabi, ya ku sahabbaina, atadruna ma hadha shahr? Shin kun san menene wannan watan? Hadha shahru Sha'ban, wannan shine watan Sha'ban. Wa kana annabi alaihi salam yaqul, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana cewa: "Sha'banu shahri, watan Sha'ban watana ne. Fasumu hadha shahr hubban li nabiyikum, ku azumci wannan wata dan soyayya annabinku, wa taqarruban ila rabbikum, da kuma kusanci zuwa ga Ubangijinku. Uqsimu biman nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take a bisa ikonsa. Laqad sami'tu abi al-Husayn alaihi salam yaqul, haƙiƙa naji mahaifina al-Imam al-Husayn yana cewa: Sami'tu amiral mu'minin alaihi salam yaqul, naji al-Imam Ali amirul mu'minin yana cewa: Man sama sha'bana hubban li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa taqarruban ila Allah, wanda ya azumci watan Sha'ban yana mai soyayya ga sabida soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma neman kusanci ga Allah, ahabbahu Allah, ahabbahu Allah, Allah Ubangiji zai so shi, wa qarrabahu ila karamatihi yawmal qiyamah, Allah Ubangiji kuma zai kusantar da shi zuwa karamominsa ranar alkiyama, wa aujaba lahu aljanna, sannan ya wajabta masa aljanna. وروى الشيخ عن صفوان الجمال قال، شيخ الطوسي يا رويتو لك جماعة صفوان الجمال قال لي الصادق قال قال لي الصادق عليه السلام، yake cewa al-Imam Sadiq ya faɗa mun: "Hithiman fi nahiyatika ala sawmi Sha'ban, ka kwaɗaita ka zaburar da wanda yake tare da kai a bisa azumin watan Sha'ban." Fa qult, sai na ce: "Ju'iltu fidaka tura fihi shay'an?" Yake cewa an sanya ni in zama fansa gare ka, shin kana ganin wani abu a cikin wannan wata? Faqal, sai ya ce: "Na'am, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana idza ra'a hilala sha'bana amara munadiyan yunadi fil Madina." Yake cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan ya ga jinjirin watan Sha'ban ya kasance yana umartan mai kira a cikin garin Madina: "Ya ahla Yathriba, inni rasulillahi ilaikum, ya ku jama'ar garin Madina, hakika ni annabin Allah ne zuwa gare ku. Ala anna sha'bana shahari, ku sani cewa watan Sha'ban watana ne. Farahimallahu man a'anani ala shahari, Allah Ubangiji ya yi wa wanda ya taimake ni a bisa watana.
Ma'ana ya dage da yin ibada a cikinsa. Thumma qala, sannan ya kasance yana cewa: inna amiral mu'minina alaihi salam kana yaqul, haƙiƙa Imam Ali, amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kasance yana cewa: ma fatani sawmu sha'bana منذ سمعت munadi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yunadi fi sha'ban. Yake cewa watan azumin Ramadan bai taɓa wuce ni ba tun lokacin da na ji mai shela na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa haka: walan yafutani ayyam hayati siyama sha'ban insha Allah ta'ala. Yake cewa watan azumin Sha'ban ba zai taɓa wuce ni ba a kwanakin rayuwata in Allah ya yarda. Thumma kana alaihi salam yaqul, yake cewa sannan ya kasance al-Imam Ali yana cewa: sawmu shahraini mutatabi'aini taubatun min Allah, azumin watanni guda biyu a jere tuba ne daga Allah maɗaukakin sarki. Akwai ruwayoyi da yawa da aka rawaito daga a'imma alaihi salam game da falalar watan Sha'ban. Allah Ubangiji ya buɗe mana ƙofofin rahamarsa da ƙofofin gafararsa a cikin wannan wata mai albarka, ya kai mu watan Ramadana da rai da lafiya. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki albarkacin wannan wata mai tarin falala ya kawo mana yayewa a cikin wannan hali da ake ciki na daga annoba da ta damu al'ummar musulmi da duniya baki ɗaya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.